Sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Gwamnatin jihar Jigawa da ke tarayyar Najeriya ta amince da ɗaukar jami'an tsaro na banga guda 9,970 domin inganta harkokin tsaro a jihar. Hakan na cikin wata sanarwa ne da kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai, wasanni da al'adu Sagir Ahmad ya fitar, yana mai cewa gwamnatin jihar ta Jigawa ta amince da batun zaman majalisar zartaswar. Dangane da batun, mun tuntuɓi masanin tsaro da ke Najeriya, Detective Awal Bala Durumin Iya, ga abin da yake cewa.
Tsaron da al'umma suke bayarwa ya fi wanda wa jami'an tsaro suke bayarwa a ilimance. Idan kuma kika ga yanayin yanda jihohi suke, kamar irin su jihar Jigawan sun yi boda da wasu jihohin da suke samun matsalolin tsaro, to yana da kyau su tanadi jami'an tsaron su saboda su yi complementing effort, wato su taimakawa rundunonin tsaro kamar na 'yan sanda, DSS da sauran civil defense da makamantansu wajen taimakawa a duk wani mataki na laifi, ya tabbatar cewa ba a aiwatar da laifi a jihar, kamar ɗaukan abin da muke kira proactive measures, wato matakin kariya kafin matsalar ta zo. To idan aka kafa wannan ƙungiyar, wato ta tsaro ta jiha, wato ƙungiya ce ko kuma mutanen da za a ɗiba 'yan jihar ne, kuma sun san sako da loko na jihar, kuma sun san abin da yake haɗa rigimar, kuma sun san yawancin duk wanda yake aikata laifi, sun san gidansa, sun san iyayensa, sun san inda za a samu shi. Kuma da yawa idan masu aikata laifin yawanci za su ga cewa waɗanda aka ɗiba ɗin sun san su, sun san yanayin su, sun san yadda suke aikata laifi. Saboda haka maganin laifin ba zai musu wuya ba.
Detective Awal Bala Durumin Iya kenan a tarayyar Najeriya. Babban bankin Najeriya CBN ya fitar da sabon tsarin kuɗin da za a riƙa cirewa kwastomomi a duk lokacin da suka yi amfani ko kuma suka ciri kuɗi da na'urar ATM, wanda zai fara aiki a ranar 1 ga watan Maris ɗin wannan shekara ta 2025. Takardar sanarwar da ke ɗauke da rattaba hannun John Onoja, daraktan sashen manufofi da kayyade kuɗaɗe na babban bankin, ta bayyana cewa sabon tsarin cazar kwastomomin na da nufin samar da ingantuwar ayyukan bankuna ne a faɗin ƙasar. Wannan dai shine sauyi na farko da ya shafi kuɗaɗen da ake cirar wa kwastomomin a bankuna a yayin da suka yi amfani da na'urar ATM wajen cirar kuɗi tun wadda aka yi a shekarar 2019, sa'ad da babban bankin ya rage kuɗin da ake caza daga naira 65 zuwa naira 35. Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci ministan sadarwa da tattalin arziki na zamani, wato Dr. Bosun Tijani, da hukumar kula da wato harkokin sadarwa ta Najeriya NCC da su dakatar da shirin ƙara farashin sadarwa har sai an samu gamsasshen sauyi daga kamfanonin sadarwa na faɗin ƙasar. Ƙudurin majalisar ya biyo bayan amincewa da kiraye-kirayen da jama'a suka yi ne kan buƙatar da ke akwai ta ja hankalin hukumar ta NCC na ta dakatar da ƙarin harajin da sanarwar da wato bisa sanarwar da ta yi a saurara tukunna har sai an ga yadda hali ya kasance. Yayin da ake shirya fara tattaunawa yadda za a mayar da jamhuriyar Nijar kan turbar demokuraɗiyya daga ranar 15 zuwa 19 ga watan nan da muke ciki, wani babban abin da ya wato ya fi ɗaurewa jama'a kai shine yadda gwamnatin mulkin sojin ta ƙi baiwa jam'iyyun siyasa da kuma 'yan ƙasar mazauna ƙetare damar samun wakilci. Isa Isaka, wani ɗan Nijar ne mazaunin Najeriya, ya ce bai kamata a yi wannan taro ba tare da an gayyaci waɗanda ke zaune a ƙasashen ƙetare ba.
Bayani na gaskiya, a matsayinmu 'yan Nijar wanda suke zamne a ƙasashen ƙetare, gaskiya haka bai mana daidai ba. Ya kamata a ce mu ma, tunda mu ma 'yan kasa ne, ya dace mu ma a samu wakilci daga ɓangaren mu 'yan ƙasashen waje, a kawo mu ɗayan wakilin mu ya a shaida irin alkiblar da za a dora kasanmu a ciki a tafiya mulkin soji ko duk ma demokradiyya, tunda mu ma muna da yanci, tunda mu ma 'yan kasa ne. Ya kamata a ce a kawo mutum wanda mu ma wanda zai wakilce mu daga wayannan ƙasashen da muke zama, ya je ya wakilce mu, ya gani shi ma ya faɗi ra'ayinmu, ya yi magana da yawun mu, ya zamana ya faɗi ra'ayinsa abin da ya dace mu ma wanda ya shahe mu, saboda mu ma 'yan kasa ne. Kaga dole dole duk wata alkibla da za a dora ƙasa, mu ma muna da 'yanci mu san ta ina ne za mu fara.
Isa Isaka kenan da Nijar mazaunin Najeriya. Kasar Mali ta sanar da wani sabon haraji akan kiran waya da zamar magance matsalolin tsaro da ya addabi ƙasar. Tun bayan da dakarun sojin ƙasar suka yi juyin mulki a shekarar 2020 ƙarƙashin jagorancin Janar Assimi Goita, ƙasar ta Mali ke ƙarƙashin mulkin soji, kuma duk da ƙoƙarin da suka yi, hare-haren na ƙara ta'azzara a yankin ƙasar. Sa'ad da wato wadda a wannan yanayi Mali ta kulla wata ƙaƙƙarfar alaƙa da ƙasar Rasha A baya-bayan nan dai ma wato mutane 30 ne suka mutu a wani harin ta'addanci da 'yan ta'addan suka kai. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa Radio France International. Ƙasar China ta samar da wata kafa ta sararin samaniya a nahiyar Afirka da za ta taka rawa wajen inganta alakarsu da ta fannoni da dama da suka hada da saka jari a ɓangarorin tauraron ɗan adam da ababen more rayuwa. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke ja baya da mu'amalartar nahiyar. Koya masana wato masana diflomasiya ke kallon wannan mataki? Tambayar kenan da muka mika ta ga Dr. Riyauddin Maitama, masanin harkokin ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya, ga abin da yake cewa.
A wani sauyi na al'amura da ya faru a wannan sabuwar gwamnati ta Donald Trump da ya zo karo na biyu, ya nuna cewa kamar Amurka bata damu da wannan siyasar da take amfani da ita tsawon shekaru na jan ƙasashe a jika ta hanyar ba su tallafi da gudunmawoyi ba. Saboda haka kuma sai ita kuma China ta taso a nata yunkurin, tana ba ƙara janyo ƙasashe musamman na Afirka kusa, ta ƙulla alaƙoƙi na bincike na kimiyya da fasaha na tattalin arziki da kasuwanci fiye da yadda Amurka take yi. Alal misali, idan ka duba cibiyar bincike ta sararin samaniya da China take gina a Masar, cibiya ce mai ƙarfi da kusan za a ce ta kawo ƙasashen irin Afirka wani matakin da kusan ba su kai ba ko ya musu nisa nesa ba kusa ba.
Dr. Riyauddin Maitama kenan. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai yi wuya ƙungiyar Hamas ta saki dukkanin wato ragowar Yahudawan da ta yi garkuwa da su kafin cikar wa'adin da ya bayar a ranar Asabar mai zuwa, duk da cewar ya yi barazanar mummunan mataki akan hakan. Trump ya bayyana haka ne ga manema labarai bayan karɓar bakuncin Sarki Abdullah na Jordan a fadar White House, inda suka tattauna kan makomar yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza. Yayin ganawar, sarkin ya ce shirye-shiryen Jordan, wato shirin Jordan, wato Jordan dai shiri take ta karɓi ƙananan yara 1,000 domin ba su kulawa.
Mr. President, I think we have to
Ina mai shaida maka cewar Masar da sauran ƙasashen Larabawa na da tsare-tsarensu. Kan haka ne kuma yariman Saudiya Muhammad bin Salman ya gayyace mu zuwa birnin Riyadh domin tattaunawa. Babban abin da za mu mayar da hankali kai shine yadda za a warware wannan matsala ta hanyar duba maslahar kowa. Dole mai la'akari da muradun Amurka da na al'ummar yankin Gabas ta Tsakiya, musamman al'ummar Jordan. Ɗaya daga cikin matakan da za mu iya ɗauka kai tsaye shine gaggawar kwashe yara 2,000 masu fama da kansa da sauran marasa lafiya daga Gaza zuwa Jordan, sannan kuma mu jira mu ga tsarin da Masar za ta gabatar na yin aiki tare da shugaban Amurka domin warware matsalolin da ke gabanmu.
Jimillar ƙasashe 61 ne suka amince da ƙudurin aiki tare domin amfani da fasahar AI cikin tsari ta inda za ta amfani duniya. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
A cewar wata sanarwa da ta fito daga fadar gwamnatin Faransa ta Elysee, ƙasashe 61 da suka amince da wannan kuduri sun haɗa da India, China da ita kanta Faransa. Abin da ya bayyana karara shine Amurka da Birtaniya sun ƙi rattaba hannu a kan ƙudirin, suna mai nuni da muradan ƙasashensu da batun kiyaye ƙa'idoji. Amincewa da wannan kuduri da gwamman ƙasashe suka yi na nuni da cewa a karan farko an cimma matsaya a game da batutuwan da suka shafi fasahar AI da makamashi. Waɗanda suka rattaba hannu a wannan ƙudirin sun jaddada mahimmancin ƙarfafa haɗin kai wajen yadda ake tafiyar da fasahar AI tare da hana wasu 'yan tsirarru mamayar fasahar domin kowa ya ci gajiyarta. Duk da taki sanya hannu a wannan yarjejeniya, Amurka ta bayyana sha'awar haɗin kai ta ɓangaren fasahar AI a yayin da take gargaɗi akan tsaurara ƙa'idoji da kuma haɗa kai da gwamnatocin kama karya.
Ga Zainab Ibrahim.
Na sake dawowa ba. Nasiru Sani, barka da ƙoƙari.
Sannu da aiki.
To Rangers za ta tafka asarar fan miliyan 1.200 da za ta bayar a matsayin diya idan ta rabu da kocinta Philippe Clement sakamakon abin kunya da ta fuskanta a cire ta daga gasar kofin wato Scottish a Queen's Park.
Babbar magana.
Rangers za ta kori Clement idan kungiyarsa ta rasa damarta a gasar Europa League a zagayen goma wato na 16. To a nan kuma, bayan da Paris Saint-Germain ta doke Brest da ci wato ci 3-0 a wasan ciki gurbi a Champions League kenan jiya Talata, dan wasan Usman Dembele ya ci gaba da sa himma.
Wajen cin ƙwallaye. Karo na 10 kenan da Dembele ke cin ƙwallaye a jere a PSG ɗin, kuma na 18 jimilce kenan a wasanni 11 bayan wato a dukkanin fafatawan da suka yi. Dan wasan tawagar Faransar dai ya ci uku rigis a zakarun wato gasar zakarun Turai da Stuttgart.
Lallai kwa rigis ɗin kuwa.
Gaskiya kam. To Manchester City ta yi rashin nasara da ci 3-2 a wasan farko na cike gurbi a gasar zakarun Turai biyu bayan wasan da ta fafata jiya Talata da Real Madrid a filin Etihad. City wato ita ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Erling Haaland a mintuna na 19 da fara wasa.
Ya shiga da zafin
Haka daga bisani kuma aka je hutun rabin lokaci. To sai dai ana dawowa zagaye na biyu, Real Madrid din ta farke tata ta hannun Kylian Mbappe.
Da kyau.
Haka dai aka yi ta yi dai har wato suka ci su ci
Abokin Coach Kamis kenan da gidan nan.
Lallai kam. To ɗazu na kawo wasu daga cikin wasanni da aka ƙara jiya Talata. Yau Laraba kuma akwai wasannin da za a buga idan an jima, wato an jima kenan Allah ya kai mu. Club Brugge da Atalanta za su kece raini da misalin ƙarfe 6 da mintuna 45 na yammaci. AS Monaco da Benfica za su yi wasa da misalin ƙarfe 9 na dare. Celtic da Bayern Munich za su yi wasa su ma dai da misalin ƙarfe 9 na dare. Kazalika Feyenoord da AC Milan za su yi wasa da misalin ƙarfe na dare a yau Laraba.
Yau ɗin nan.
E, to a Najeriya kuma Kano Pillars da El Kanemi Warriors za su yi wasa da misalin ƙarfe 3 na yammaci. Da misalin ƙarfe 4 kuma Bendel Insurance da kuma Enyimba za su yi wasa da misalin ƙarfe 4. A wannan ƙarfe 4 ma dai Kwara United da Shooting Stars za su yi wasa. Sannan a nan Bristol City da Stoke City za su yi wasa da misalin ƙarfe 8 da mintuna 45 na dare. A daidai wannan lokaci ma Burnley da Hull City kenan za su yi wasa. Sannan Plymouth Argyle da Millwall su ma dai da misalin ƙarfe 8 da mintuna 45 na dare za su yi wasa.
Kice za a ɓarje zufa kenan bayan zufa yau.
Wasanni dai ga su na rututu, idan masu sauraro suka bibiye mu za su wato gaggansu. To a yau Laraba ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars za ta kece raini da El Kanemi Warriors a wato kwanton wasan mako na 20 na gasar Premier Najeriya.
To an gaishe ki Zainab Ibrahim da wannan.